Yani ina ga sa kai na mana.
Ina murna da wannan ci gaba. Allah sai alheri, Allah sai alheri, Allah sai alheri.
An bincika za a samu, wato Allah ya tara ma Alhaji Bala Kadin Sauƙi ƴaƴansa da suke sa su ne za su riƙe wannan masallaci. Amana ce ya damƙa ga hannunsu, kuma muna da yaƙin da ikon Allah za su tsare wannan amana ɗin, za su iya kai su. Wannan santa za ta zama abin alfahari ga masarauta ta ainihin garin Gusau. Wannan santa za ta zama abin alfahari ga garin Gusau, za ta zama abin alfahari ga jihar Zamfara baki ɗaya, insha Allah ta'ala. Allah, muna roƙonka, wannan aiki da aka yi, Allah ya karɓe shi, Allah ya karɓi wannan aiki, Allah ka sa ya zama izina ga sauran masu hali, su gano abin da a daidai, su gano ya kamata su gina wa gidajen su, gina wa kawunan su gidaje a cikin aljanna. Allah ya sa su ji, Allah ya sa su ji, Allah ya sa su ji, Allah ya sa a riƙe. Allah subhanahu wataala, muna roƙonka ka sanya mu cikin alkhairi. Allah, wannan taro da kuma muna wannan waje, Allah, muna roƙonka albarkacin wannan taro da wanda suka taru a wannan waje, Allah ka ba mu tsaro da natsuwa da aminci a jihar mu ta Zamfara, ya Allah. Allah ka ba mu natsuwa da tsaro a jihar mu ta Zamfara, ya Allah. Allah, kai ke da tsaro, kai ke da aminci, kai ke saukar da aminci. Allah ka saukar da natsuwa a cikin jihar ta mu ta Zamfara, ya Allah. Allah, muna roƙonka dan ƙarfin ikonka, Allah ka ba mu aminci a cikin gidajenmu, Allah ka ba mu aminci a cikin garuruwanmu, Allah ka ba mu aminci a cikin jihar, Allah ka ba mu natsuwa da aminci a cikin yankin mu na arewacin Najeriya, Allah ka ba mu aminci a ƙasar mu ta Najeriya. Kai ne mai iko akan wannan, muna roƙonka, kuma kai mai ji mai karɓa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ranka ya daɗe. Ya ce, ya ce, Allah ya taimake. Ba ta kaiwa. Allah ya taimake. Allah ba ta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سلك نهجه إلى يوم الدين، وبعد. Shugabanni na da uwaye na sarakuna da uwaye na malamai da yan uwana ɗalibai, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A tabbas ban zo da niyyar cewa wani abu ba, kuma ban san da zan ce wani abu yanzu ko aka kirawo, amma dukkan ayyukan alkhairi idan ka zo za ka ji daɗi, kai murna, ka taya waɗanda suka yi wannan alheri da murna, kuma kai fatan cewa Allah ya ƙara yawaita irin su, kuma kai kishin cewa Allah ya kore maka kai ma ka yi haka ko ma fiye da haka. Alhaji Bala, Allah ya saka maka alkhairi. ‘Ya'yanka da Allah ta'ala ya nuna maka hasken su tun a nan duniya, Allah ya riƙe maka wannan haske nasu, kuma Allah ya ƙara buɗe gidajen su, Allah ya sanya albarka a ciki. Na san cewa na zo a madadin kaina, kuma ina kan hanyar zuwa a ɗaya daga cikin jagorori na, ko kuma in ce jagora na, ubana Alhaji Ahmad Sani Yariman Bakura, ya ce idan na zo in wakilce shi in isar da saƙon shi, yana taya murna da buɗe wannan masallaci, kuma na sanya albarka a ciki. Haka kuma na san na yi magana daga cikin jagorori na Alhaji Abdulaziz ya ce ai ya turo wakilai ne. Ina zuwa ni ga su mutaka ne ce to lalle na tabbatar da haka. Wannan masallaci masallacin haɗin kai ne. Ina nan kawai sai ni ga speaker da jagorori, 'yan majalisa da 'yan uwa daban-daban da wannan gwamnati. Wannan ya nuna cewar muna iya haɗuwa a cikin masallaci mu aje jam'iyya ma da bambanci. Saboda haka idan har za mu iya aje wannan wajen sallar mu, ya kamata mu tabbatar da mun aje wannan bambancin jam'iyya, bambancin fahimta a wajen maganar tunkarar tsaro da muke cikin shi a jihar ta Zamfara. Mu tunkari 'yan ta'adda ba ji ba gani, babu jam'iyya, babu siyasa, babu wani abu.
Roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi bakunci, ya gafarta ma Liman Abubakar Mada wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi rayuwarsa. Ba ni shakka, ba ni taraddudi akan cewa an kashe shi kashin gilla ne, kuma ba na shakka akan cewa akwai hannayen waɗansu waɗanda ya kamata gwamnati ta bincike a kai. Ina roƙo da Allah ga gwamnati, ba maganar wani ɗaukar mataki ba ne ga hannu, ba maganar wani abin nan ba ne, maganar mu samu zaman lafiya da kwanciyar hankali ne. Ni na daga cikin shaidu wanda ke kamin kashin nan sun bugo mini waya ina Kaduna daga Mada, suna roƙo na don Allah in ceci rayuwarsu, ga wasu na 'yan sa kai, don Allah a ceci rayuwarsu, a kirawo kar a yi aikin ta'addanci. Kuma yana daga cikin da kirawo ka kwamanda na su gabaki ɗaya na jiha. Kuma daga baya bayan kashin malam, kwamanda nasu jiha ya tabbatar mana da cewa akwai daga cikin waɗanda ake cewa zaratawa. Mun tabbatar da gwamna ya yi wannan aiki da kyakkyawar manufa. Mun tabbatar da cewa ya yi shi ne domin a tunkari 'yan ta'adda a kai ƙarshen wannan ta'addanci. Muna tare da shi, muna goyon bayansa, kuma shirye muke mu ba da rayuwarmu da jininmu da duk wani abu namu kan al'umma mu samu zama lafiya da kwanciyar hankali. Amma wannan ba yana nufin cewa a riƙa ɗaukar doka ga hannu ba. Ina roƙo ga ɗan uwana speaker da sauran 'yan uwa da ke a wannan wuri su fahimci wannan. Jihar Zamfara ba wuri ba ne wanda muke ɓoye-ɓoye da kwana-kwana. Mai magana da yawun gwamna ya ce ba su ba ne, da Allah in ba ɗan Zamfara ba ne ku faɗa mishi al'adar mu ta jihar Zamfara. Zamfara, Sokoto, Kebbi, muna da ɗabi'ar ma in na yi laifi zan cewa jama'a na muku laifi ku yaye mai, ba laifi ba ne kan wannan. Gwamnan mu Dr. Dauda Lawal Dare, muna tare da shi, muna jinjina mashi, muna ƙara fata Allah ta'ala ya bashi nasara wajen ganin an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Amma kuma muna kira da Allah a bar ɗaukar doka ga hannu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jawabin tsohon mataimakin gwamna kenan, Alhaji Ibrahim Kala Liman. Abu na gaba sai jawabin babanmu mai martaba Sarkin Katsina Gusau, Alhaji Dr. Ibrahim Bello ONS.
Duk masu hali waɗanda ke iya gina masallatai da makarantun ne na Islamiyya da taimaka ma bayan Allah, ina kira gare su da su yi amfani da wannan dama. Duk abin da ka tara nan za ka bar shi. Ba wata dukiya da za ka je da ita lahira. Kuma ‘ya'yan da Allah ya ba mu, mu ƙara tarbiyyantar da su. Alhamdulillah, shi yanzu ga ‘ya'yan shi sun ce za su ɗauki nauyin tafiyar da wannan masallaci. Allah shi ƙarfafa su. Allah shi ƙaro mana mutane ‘yan uwanmu na jini na gida wanda za su yi irin wa'annan ayyuka na alheri. Wannan ta'addanci da muke fama da shi, Allah kawo mana ƙarshen sa. Masu yi suna da rabo, Allah shirya da su. Masu iya Allah ka mana maganin su. Yadda muka haɗu haka Allah shi haɗa mu cikin aljanna. Kuma ina kira ga sauran jama'a masu hali su yi koyi da wannan bawan Allah. Ba mai aikin Allah sai wanda Allah ke son shi, da jin ƙanshi da rahamar shi. Allah ka sa mu a cikin su. Allah ka sa mu a cikin su. Yadda muka haɗu haka Allah shi haɗa mu a cikin aljanna. Muna godiya ƙwarai. Assalamu alaikum.
من الشيطان الرجيم.
Eh, wallahi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ya tare ma position.
وصلى الله على نبينا الكريم. Amma ba mai martaba babanmu Sarkin Katsina Gusau, ‘yan uwa, uwayena, shugabannina da suke a nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan haka, ina son fara da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, mai iko akan komi, wanda cikin ikonsa da hikimarsa ya nuna mana wannan rana, kuma muka zo domin mu taya murna na buɗe wannan masallaci mai albarka. A madadin babana kuma babanmu mai daraja gwamnan jihar Zamfara, a lokacin da muka samu wannan takarda ta gayyata a wajen buɗe wannan masallaci mun yi magana da shi, kuma ya ce idan na zo a madadin shi mu isar da ainihin saƙon shi na taya murna da kuma fatan alheri ga wannan masallaci mai albarka.
Ubangiji Allah subhanahu wataala, wanda ya yi wannan hidima, Allah ya saka masa da mafificin alkhairi. Allah subhanahu wataala ya sa waɗanda ya damƙa ma wannan ya yi amfani da shi ta wajen yada addinin musulunci, karance-karance da kuma majalisi na ainihin yada musulunci da kuma addini ga al'ummar jihar Zamfara. Bayan haka, magana da na so in yi, kusan babana tsohon mataimakin gwamnan jihar Zamfara ya yi ta, wanda yake a duk lokacin da muka samu kanmu a cikin irin wannan majalisi ko a taro ko a wani abu, muna ɗebe dukkan wata alaƙa da ta shafi siyasa. Idan muka saurari jawabin mai gidanmu, babanmu, a duk lokacin da yake jawabi, yakan cire abin da ya shafi siyasa a cikin lamuransa, yakan tunkari abin da ya shafi ainihin ita jihar Zamfara, domin ita ce a gabansa, kuma ya zo ne domin ya taimaki a al'ummar jihar Zamfara. Kusan abin da babana ya magana a kai a sha'ani ne na tsaro, wanda kusan kowa ya sani, wanda shi ne ya ci mana tuwo a ƙwarya a wannan jihar tamu. Kuma babanmu ya yi rawa, ya yi duk abin da ya kamata yi, sannan kuma gefe na majalisa kusan mu ma mun yi duk abin da ya kamata mu yi domin ganin cewa mun kawo ƙarshen matsalar tsaro a jihar Zamfara. Kusan tun da muka shigo, a bill na farko da mai daraja gwamnan jihar Zamfara ya turo mana da shi shine bill na ainihin ta yaya za mu jihar Zamfara ta samu kuɗaɗe musamman domin tunkarar wannan matsala da ta tsaro da yake fama da ita. Bayan haka ya sake turo da wani bill ta yaya su kansu wanda za mu ɗauka domin su yi wannan ayyuka. To kusan bill guda uku ya turo wanda suke sun shafi sha'anin tsaro. Ina son in tabbatar ma da al'ummar jihar Zamfara da kuma Zamfarawa cewa insha Allahu wannan kudiri na mai girma da gwamnan jihar Zamfara muna nuna akan shi, kuma insha Allahu da yardar Ubangiji sai mun ga cewa mun kai ƙarshen matsalar tsaro a jihar Zamfara. Muna so mu yi amfani da wannan dama da dukkan waɗanda suke a nan da suka halarci a nan da kuma al'ummar jihar Zamfara, a duk lokacin da muka yi sallah, alhamdulillah, muna tunkarar wata mai albarka. Don girman Allah a taimaka mana da addu'a, a taimaki wannan ainihin gwamnati da addu'a, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ƙarshen wannan matsala da muke fama da ita. Ƙarshe muna godiya akan karamci da kula da soyayya da aka nuna mana, aka tura mana ainihin takarda ta gayyata domin mu zo wannan waje kuma mu shaidi wannan aiki na alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allahu Akbar.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamin a jawabin godiya, akwai sanarwa guda biyu. Akwai lacca da 'yan anjima Dr. Jamilu Yusuf Zarewa, malami a jami'a Ahmadu Bello da ke Zaria, zai gabatar ga maza akan matakan neman ilimi guda takwas tsakanin magariba zuwa isha'i. Gobe kuma da misalin ƙarfe 10 na safe za a gabatar da makala ga 'yan uwa mata akan zamantakewa aure. Bayan jawabin godiya da tsohon kwamishinan lamuran addini zai gabatar yanzu, akwai ɗaura aure insha Allah da za a gabatar da zarar an kammala jawabin godiya. Da haka zan gabatar da abin magana ga Malam Abdullahi Marazu Talata Mafara ne a gabatar da jawabin na godiya kafin ɗaura aure insha Allah.
نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله، وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستن بسنته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Girma ubanmu mai martaba sarkin Katsinan Gusau, girma Speaker wanda ke wakiltar mai daraja gwamna a wannan wuri, da girma tsohon mataimakin gwamna da manyan sarakunan da suke shugabannin sassa na addini. Ina sake muku sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko dai muna gabatar da godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin sonsa da hikimarsa ya ba mu damar haɗuwa a nan domin wannan haɗuwa mai albarka, haɗuwar da ake don karramawa kan abin da ya shafi addini. Bayan kan muna miƙa godiyarmu ga shi kansa wanda ya gina wannan masallaci, Alhaji Abubakar Kafin Sauki, Alhaji Abubakar Bala, Alhaji Bala Abubakar Kafin Sauki. Allah ya saka da alheri. Kuma wannan aiki da ya yi mai gagarumin aiki, Allah ya karɓe shi ya sa cikin mizan aikin shi. Duk wanda suka yi ƙoƙari wajen ganin cewa wannan aiki ya tabbata ya samu asasi kamar haka, Allah ya saka muku da alkhairin sa. Muna miƙa godiya ga malamin mu kuma liman wanda ya gabatar da wannan juma'a a yau da sauran mukarrabansa. Muna miƙa godiya ga kowa da kowa manyan baki da aka gayyato da 'yan agaji da jami'an tsaro da malamanmu na addini da kuma 'yan jarida da sauran mutane gaba ɗaya. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kuma da kowa gidansa lafiya. Wa Allah ta'ala an yuthabbita al-haqq aqdamana wa an yumla bi nuri imani qulubana wa an yashraha lima yurdihi sudurana wa an yaghfir lana wa li amwatina wa amwatil muslimin. Amin amin ya rabbal alamin.
Masha Allah, jawabin godiya kenan daga Malam Abdullahi Mu'azu Talata Mafara, tsohon kwamishina a ma'aikatar lamar addini ta jihar Zamfara, sai kuma ɗaura aure karam kallar.